Ɗakin taro mai albarka na makarantarmu Madrasatul Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan Dutsen Kura Hausa, kusa da Police Staff Quarters a cikin garin Minna, jihar Neja a tarayyar Najeriya, inda muke haɗuwa a kowace ranar Laraba dare na Alhamis muna karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam min kalamin Khairul Anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ne ko mun shiga cikin babin da ke bayani akan gusli minal janaba, babin da ke bayani akan wankan janaba, inda a sati da ya gabata mun shiga cikin hadisi, muka karanta hadisi na farko da hadisi na biyu har hadisi na uku, inda muka karanta hadisin Abu Huraira, sannan muka zo kuma muka karanta hadisi na matan manzon Allah guda biyu, wanda muka karanta yaya manzon Allah sassan ke wankan janaba. Farko abin da mai wankan janaba zai yi, abu na farko shine bayan ya samu ruwa ya kama ruwa ya yi tsarki, shine na farko, wanda a wurin tsarkin zai ɗaura niyya, ma'ana niyyar aikin da zai yi, ma'ana zai himmantu, zai yi azma da aikin da zai yi, cewar wani aiki ne zai yi ba wankan da ya saba na yau da gobe ba. A lokacin ba za a ce Allahumma inni nawaitu ba ko a zuciya, ballantana a bayyana. Babu inda aka ce a ce Allahumma inni nawaitu a cikin ibada, babu. Annabi Muhammad sallallahu bai faɗa ba. Kawai abin da ake shine alqasdu, me qasd ɗinka, me manufinka. To a lokacin mutum zai yi niyya. Bayan mutum ya yi niyya, sai ya bayan ya yi niyya lokacin zai daura, zai wanke al'auransa, ma'ana zai tsarki. Bayan ya yi tsarki, to sai ya shafe hannunsa da ƙasa idan akwai ƙasa, hannun da ya tsarki da shi, ko akwai omo, ko akwai wani abun da za ka wanke, ko sabulu ko wani abu, sai mutum ya wanke, ko kuma ya goge bakinsa a ƙasa in akwai ƙasa ko bango. Bayan ya yi wannan, sai mutum ya yi alwala, cikakken alwala irin alwalarsa na sallah. Hadisin Aisha ya nuna ya yi alwala. Hadisin Maimuna binti Harith, Allah ya kara mata yadda, ita kuma ta nuna manzo Allah ya jinkirta wanke kafa sai a ƙarshe. Duk wanda mutum ya yi ba damuwa, kana iya ka wanke ko ina na arwalla in ban da kafafuwanka, kana iya kuma ka yi arwalla cikakke arwalla. Bayan mutum ya yi wannan, sa'annan sai mutum ya wanke, ya kai ɗibo ruwa a hannunsa, ya ɗibo ruwa ba mai yawa ba, ɗibo ruwa sai ɗan goge kafan wannan kansa har sai fatan kansa ta samu ruwa. Hatta idza dhanna annahu qad arwa basharatahu, sai mutum ya yi tabbatar, ma'ana zanna a nan ma'ana mafi alkhai, mafi zatansa dukkan fatan shi ta samu ruwa, dukkan fatan shi ta samu ruwa. Bayan ya yi wannan, shikenan sai a fada alaihi ma, sai kan fito ruwa ya zuba makai. Yana iya yin ya ga dama kan fata ta farko ya wanke ɓangaren dama, ta biyu ya wanke tsakiya, ta uku ya wanke gefe. Wasu malamai suna ganin haka za ka yi, in kai haka ba damuwa. Ko kuma a ka ɗibo ruwa ka wanke kanka gaba ɗaya har zuwa wuya, ka sake ɗibo ka wanke, ka sake ɗibo ka wanke, so nawa? So uku. Shine wanda mai ahli ke cewa tathlisul ghusl ra's, da ukun ta kai. Na faɗa muku wancan satin, ma'ana ya wanke uku kai sau uku. Bayan wannan sai mutum ya ɗibo ruwa ya wanke ɓangaren damansa har ƙasa, ya ɗaya wanke, ya tabbatar ruwa sun taɓa jikinsa. Ba dole ba ne sai ya addalku ko ina sai ya goga, a'a. Abin da aka ce shine ya tabbatar ruwa, ta'amimul jasad bil ma, haɗa jiki da ruwa, ya wanke ɓangaren sa nan har ƙasa, ya sake ɗibo ya wanke, ya sake ɗibo ya wanke, ya tabbatar ya wanke. Sannan sai zo ɓangaren hagu, shi ma ya wanke shi so uku. To in yayi wannan, in dama ya arwalla har kafa, shikenan yayi arwalla, yayi wankan janaba. Idan kuma ya bar kafa sai a ƙarshe, sai dan matsa gaba, sai wanke kafafuwansa guda biyu irin yadda ake wanke suka arwalla, shikenan yayi arwalla, yayi wankan janaba. Da wannan wankan mutum zai je sallah direct. Sai dai inda kai wankan wani abu ya faru wanda ke kare arwalla, ka shafi azzakarinka da nufin shawa, shine mafi rinjayen magana. Ko mutum ya yi iska, ya yi hutu, in ji Bahaushe, mutum ya yi tusa, to kaga shikenan arwalla ta warware, sai sake arwalla. Amma in baka shikenan sai ka je kai wanka, kai sallah da wannan wankan.
Ko kuma kai sifatul ijza, sifar da malamai suka ce ta wadatar. Kawai in ka zo da ka zo sai ka zuba ruwa a jikinka gaba ɗaya, ke ta wanke jikinka, ke ta wanke jikinka. Bayan ka yi tsarki, ke ta wanke jikinka. Shikenan, kana gama sai ka ɗebi ruwa ka kurkure baki, ka shaƙi ruwa. Shikenan, ka yi arwalla, ka yi mai wankan janaba. Domin ka'ida ce na faɗa muku, alhadathul asghar yatalasha fil hadathul akbar. Karamin kari yana shiga cikin babban kari. Alwala ƙaramin kari ce, janaba ce babban kari. Shikenan yayi. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. To daga cikin wanka, kun san mu karatu muke ba wa'azi ba. Akwai wanka na haila, in mace ta gama, za mu zo kan shi. Shi ma irin wannan ne, sai dai shi akwai bambanci domin sai ta kwance kai. Zance mafi inganci na malami, duk da cewa an samu saɓani na wanke na kwance kai ko ba a kwance kai ba, da wasu abubuwa da mata suke nasu, amma duk irin wannan ne, siffar irin wannan ne. Wankan shiga musulunci shi ma wajibi ne mafi bisa ga zance mafi inganci na malamai. Idan mutum zai musulunta, ya sai ya wanka, irin wannan wankan zai. Wankan juma'a, wankan juma'a akwai wanda ke zama wajibi a kansa, akwai wanda mustahabbi ne, domin hadisi ya tabbata manzon Allah suke cewa man tawadda a yawmal juma'a fa biha wa ni'mat, wa man igtasala fal ghusl afdal. Wanda ya wanka ranar juma'a to ya kyauta kuma ya fi, amma wanda yake yi a ranar juma'a ya kyauta ya yi, amma da zai yi wanka to wanka ya fi. Kaga kenan wankan juma'a ba zai zama wajibi ba, amma mutumin da ke aikin kazanta, yake aikin datti, a'a. Manzo Allah sun yana cikin kutuba wata rana wani mutum ya zo kan shi bici bici, sai manzo Allah sai mai ishara, bai mai magana ba, ce yayi haka sai ka dawo. Ma'ana ka je ka gyara jikinka, ka yi wanka, sai ka dawo. Da ya je ya gyara ya dawo, manzo Allah ce kai kuma fa, irin kai kuma fa, sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum ya murmushi. Saboda haka wannan wanka ne da ya kamata mu sani ƙwarai da gaske. To sai mu ci gaba a yau. Za mu tashi hadisin waye? Abdullahi dan Umar. Hadisi ne 35 a nawa, na kuma san ko nawa ba ne. Da biyar? Da biyu. To malam ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala ya Rasulullah ayarkudu ahaduna wa huwa junubun? Qala na'am, idza tawadda ahadukum falyarqud wa huwa junubun. An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Ma'ana da ruwaya ce daga ɗa zuwa ga uban shi, babansa ya ji ya ɗauko karatu daga wajen baban shi. Shi Abdullahi dan Umar ya ji baban shi Umar yana cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a yarqudu ahaduna wa huwa junubun? Shin ɗayan mu zai iya bacci, ya kwanta ya bacci alhali yana da janaba? Manzo Allah sai cewa na'am, eh zai iya. Idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku ya alwala, falyarqud, to ya kwanta, wa huwa junubun, ko yana da janaba ne. Kuna ganewa? Mutum zai iya kwanciya yana da janaba, amma abin da aka fi so shine yami ya alwala. Shine malam ya ce abin da za mu ci a cikin wannan hadisin, jawazu nawmil junubi qabla al-ghusl idza tawadda'a. Ja'izi ne, ya halasta a kwanta da janaba, a kwanta da janaba kafin a yi wanka, amma idan an yi alwala. Ya halasta, ja'iz kenan, halascin kwana da janaba amma bayan an yi alwala. Ashe kenan idan da janaba ba kai alwala ba, ba haka aka fi so ba. Abin da aka fi so shine mi? Inda janaba kana son kai bacci, kilan ba ruwa lokacin akwai sanyi, kilan wani abu, kilan baka abin nan ba, to sai ka yi alwala kafin ka kwanta. Kun gane karatu? Yau akwai hadisi manzo sun zamu kanta cikin kitabu siyam, manzo sun kana yusbihu junuban min ahli, yana wayuwan gari da janaba na iyalinsa. Shikenan yayi sahur, sannan yayi wanka, sannan sai ya je masallaci, amma yana yin alwala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, abin da yake mafi kamala shi ma ce annal kamal Allah ya namu hatta yaktasil. Abin da ya fi kada mutum ya kwanta har sai ya yi wanka, shine mafi kamala wanda aka fi so. Shi wancan ma ba damuwa. Li'anna al-iktifa'i bil wudu'i rukhsa, da aka ce mutum ya takaita da yin alwala ya kwanta, sauƙi aka yi maka. Kilan lokacin ba nefa, kuma kai goro ne, kuma kai mafarki, To kawai sai kai Allah ka je kwanta. Ya za ka yi in ta ka tashi da asuba ya kawo ta nefa ka yi wanka, in kuma babu ka yi wanka da ruwan sanyi, ya kai iya. Na uku, mashru'iyyatul wudu'i qabla an-nawm lil junub. Shari'a ce yin arwalla ga mai janaba kafin yi wanka, kafin yi bacci. Shari'a ce an shar'anta yin alwala kafin a yi bacci ga mai janaba. Idan lam yaghtasil, idan bai yi wanka ba, sai ya yi alwala. Ina fatan kuna gane karatun nan. Yawwa, mutum ne da iyalinsa, ya kwanta da iyalinsa, mutum ne ya mafarki, bai jin yayi wanka yanzu, shikenan sai ya je alwala, sai zai kwanta ya baccinsa. In ya tashi sai ya wanka, sai ya je sallah. Na huɗu, karahiyatin naumil junubi bila ghasli ko bila ghusli wala wudu. Makruhi ne mai kwana bacci, kwantawa da janaba ba tare da wanka ba ko kuma alwala. Ba haka aka so ba. Me aka so? Ka yi ɗaya daga cikinsu. In zai yi, ka yi wanka, in ba zai ba, ka yi alwala. Kun gane karatun? Yawwa, kuma ko a likitance ma. Na'am, eh, haka tsarki. In kuma mu kai tsarki ba komai, amma dai zai tsarki ko. Kuma wannan alwallar ba ta sallah, ba ta halatta sallah. Yawwa, amma sai kai bacci kamar arwallar kwance bacci ce. Ka yi arwallar kafin mutum ɗauke ka iska, ba damuwa, tana nan. Yanzu ba sallah aka ce kai da ita, sai ka ci gaba. In ka tashi sai ka yi arwallanka. Na'am.
Tambayan da yake shine, misali idan mutum na cikin wanka sai iska.
Eh, to arwallah zai sake ai, wankan na nan, amma arwallah zai sake. Mutum na cikin wanka sai fitar da iska, ko irin munafiki fitsarin ne fito mai, ka tsara samu da fitsari, sai ka zo kawai kana abin da sai ga zo. To shi kenan, sai ka sake mi alwala, wankan ka dai na nan, tunda shi dama wanka niyyar ka ka gusar da janaba ne. Kun gane? To ka wankan ka na nan, amma in kana sai ka sake mi alwala. To hadisi na gaba, mala ya ce an Ummu Salma zawjin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qalat: جاءت أم سليم امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على امرأة من الغسل إذا هي احتملت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا هي رأت الماء. An samu hadisi daga Ummu Sulaim, wannan Ummu Salma matar manzon Allah sallallahu Ummul mu'minin, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda. Mala ya kawo tarjumar ta, wace ce Ummu Sulaim? Ummul mu'minina Ummu Salma Hind bintu Umayya Huzaifatu ibn Mughira al-Qurashiyyah al-Makhzumiyya radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Sunanta Hindu yar Abi Umayya, Umayya dan Huzaifa ibn Mughira dan Mughira al-Qurashiyya, ba Qurashiya ce, yar dangin manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan Qurashiyya ce, manzo Allah ba Qurashi ba ne, ita ma ba Qurashiya ce. Kamar a ce kai ba nufi, a ce ba nufi ya ce, sai a ce dukkan ku ɗaya. Yawwa, Bahaushiya ce ita ma, dukkan mu ɗaya ko? Yawwa, to shine ba Qurashiya ce, al-Makhzumiyya, kabilar Makhzumiyya ce, Allah ya kara mata yadda. Aslamat qadima hiya wa zawjuha Abu Salma. Ta musulunta tun can can tale tale, tun farko, tun abubuwa na zafi zafi, ta ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah." Kai, Allah ya saka masa habai da alkhairi. Wallahi malam, in baka zo wurin da ake karatu ba, ana cewa an Abi Hurairah, ka cewa radiyallahu anhu, qala qala rasulullah sallallahu, kullum ana cewa, kana cewa radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, kai a bakin ka baka cewa radiyallahu anhu, kai ba ruwanka sai dai neman duniya. Wallahi an sha da kai, domin baka samu albarkar yi musu addu'a ba. Amma ka zo majalisi a ce qala qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, ka ce amin, ka samu lada malam. Domin haka Allah ya ce mu yi musu, mun ƙara nema musu yardan Allah. Haka manzo Allah ke musu. Wa'annan mutanen malam, Allah ya saka musu alkhairi. Sahabbai ba irinsu, kuma ba za a irinsu ba. Duk yadda kake taimaka ma addini, duk yadda kake kashe kuɗi addini, duk yadda kake kashe biliyoyi a project ɗinka na addini, na rantse da Allah, sahabin Annabi in yi ba da kwandala sai ya fi ka lada. Wallahi kwandala zai ba ya fi ka wallahi. Haka manzo Allah ke cewa: "La tasubbu ashabi fa."
Falau anna ahadukum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balaga muddu ahadihim wala nasifa. Ku daina zagin sahabbaina. Wannan fa tsakaninsu ne fa suka samu saɓani fa, sahabban suka samu saɓani, ba wai wani ne ya samu saɓani da su ba. Tun zamanin manzo Allah aka samu saɓani, ya faɗa wannan magana, ya ce ku daina zagin sahabbaina, inda ɗayan ku zai ce da dutsen Uhud na zinari, dutsen Uhudu ka ɗauka nauyin zinarin da ka ba addini, ka ba izala, in ka bayar, ka ba ahli sunna, kuma dan Allah ka bayar, nauyin kuɗin da ka bayar sun kai dutsen Uhud girma. Wallahi sahabin annabi in ya ɗauko mudu ɗaya, kai sai mu za a ce kai nasifahu, rabin mamudu, ya ce ni ga nawa, wallahi baka kai nashi ba, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san wa'annan mutanen sun sha kafin ka, wallahi Allah sai dai ka mutu, duk bakin cikin ka da Aisha ta fi ka, duk haushin ka suna maka yafi ubanka. Allah wallahi yafi uwarka, yafi ubanka, yafi shugabanka. Duk jin haushin ka da Umar ya fi ka, kun baka taɓa kai ko su sahabbai tsakaninsu. Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min qablu wa qatalu. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Ba zai taɓa yiwa ba wanda ya ciyar tun kafin a yi fathul Makka kuma ya je wurin yaƙi, min alladhina anfaqu min qablu wa qatalu min ba'du, da wanda ya je yaƙi bayan su, wanda suka yi daga farkon nan suka ciyar suka je ake yaƙi da su, da ku da kuka zo 'yan baya, manzan Allah ne da ya san zuciya kowa ya ce wallahi ba su taɓa daidai ba, in ji Allah. Amma sai ce wa kullum wa'adallahu al-husna, kowa Allah ya mai alƙawarin aljanna. Amma kai ka san aljannan nan ai mu aiwa ita aljanna hawa hawa ce, yawwa hawa hawa ce. Saboda haka kowa dai na da aljanna, amma ba dai suke ba. Kai yanzu ka da kanka da su Abuka Babu da Gumi, wani malami ne yanzu zai ce ya kai su? Ai duk wanda ka ji ya ce ya kai su yanzu ne, to dan karambani ne, dan hayaniya ne. Mutanen da za a zo a kawo musu buhun kuɗi tun kuɗi na kuɗi, ya ce jama'a gashi a raba, kuma gidansa ba na ce fa ne. Kai wani malami ne zai maka wannan a yanzu? Mutanen da aka zage su aka ce kai kafiri ne, ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, na musulunta, aka ce mu ci gaba da karatu, shikenan shikenan. Ce na dawo, na dawo, na musulunta, aka ce to mu ci gaba da karatu, ba shikenan ba. To in kai ne yanzu in ka fara kawo wasu hadisai da waye da waye, yau eh an ce in ya fito karatu bai komawa gida, sai aka sami wani PA, wani na musamman, shi aikinsa lokacin cin abincin da yi kawai cin mala a tashi karatu, an tashi, ku ɗalibai ku tashi ku jira malam sai ya shiga ya ci abinci ya dawo. In ba ka bai shiga cin abinci in dai ɗalibai na nan. In kai ne fa, Allah ji kansu da gafara. Su kuma sahabbai Allah ya kara musu yadda. To Ummu Salma ta musulunta da ita da mijinta Abu Salma, Abu Salma Allah ya kara masa yadda. Wa kana ibnu ammihi, shi Abu Salma dan baffanta ne, dan baffanta ne. Aure ne aka yi na dangi, yawwa, iyayensu ne da kanne ne aka yi aure. Ai ba turanci muke malawa, Hausa muke, bari sai mun zo turanci sai mu yi. Yawwa, wa zai gane? Kar ba mu gane na romu. Kun gane? Iyayensu ne da kanne ne, shikenan sai aka aure, haɗa aure, suka aure juna. Saboda haka Abu Salma shine mijinta, kuma ya kasance dan baffanta ne. Yace wa kana ibn amati rasulullah sallallahu alaihi, ya kasance shi dan baffan manzo Allah ne sallallahu alaihi, shi dan goggon manzo Allah ne, ama dan goggon manzo Allah ne shi. Wa akhadahu min ar-rida'a, wa akhahu min ar-rida'a, kuma shi Abu Salma dan uwar manzon Allah ne na shayarwa sallallahu alaihi wasallam, wanda ta shayar da manzon Allah. Ka sa akwai soyayyatul aslamiyya kidan ko ita ce, ita ma ta shayar da wa shi Abu Salma, kuma dama ai yan uwa ne ko? Yawwa, saboda haka dan uwan shi na shayarwa. Fa mata anha ba'da ghazwatul Uhud, sai shi Abu Salma mijin Ummu Salma ya rasu bayan yaƙin Uhud, bayan an yaƙin Uhud, ashe ya je yaƙin Uhud, ashe dan aljanna ne. Wa kanat tuhibbuhu, ta kasance tana son shi, ita Ummu Salma tana son mijinta fa sosai. Wa hiya ibnu ammaha, yawa shi ma dan baffanta ne.
Faqalat, bayan ya rasu damuwa ta yi mata damuwa, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ta ce inna lillahi, mu daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma mu zuwa gare shi za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada daga ajurni, ka bani lada a cikin wannan jarabawa, wa akhlifni khairan minha, kuma Allah ka canza min ita da abin da ya fi ta alkhairi. In ji Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda. Ta faɗa imanin bi qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana mai yarda da faɗar manzon Allah da ya ce anna man qalaha, duk wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha, duk wanda ya faɗe ta a yayin jarabawa, kawai wayanka ta wannan kai mijinki ya rasu ki faɗi wannan, ɗanki ya rasu ki faɗi wannan, babanki ya rasu ki faɗi wannan, babanku ya rasu ku yi wannan kalma. An samu jarabawa daga ofis ko a kasuwa ko wani abin labari, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Sai haka ya faru, an yi maka sata, an sace wani, an yi wani abu, kar ku yi sakaci da wannan kalma. Bayan an dawo, bayan wannan abin in kai akwai lada, kuma sannan za a yi maka salati, Allah zai yabe ka. Ulaika alaihim alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me faru? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Yawwa, akwai salawatin addu'a, yabo, Allah zai yabe ka, ce ga wani can waya za ta faɗi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga wani can zai tuntube ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne shiryayyu, ba su kira wani ba sai Allah. To ta faɗi wannan tana mai imani da manzo Allah sun da ya faɗa, inda wanda ya ce duk wanda ya samu wani abu ya faɗi wannan kalma yayin jarabawa, khallafa ko khullifa Allahu lahu khairan minha, ko khalafa Allahu lahu khairan minha, Allah zai canza masa da mafi alkhairin abin da ya rasa, wa ajruhu, kuma zai bashi lada. Fa akhlafa Allahu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan addu'ar ce sai Allah ya canza mata miji, manzan Allah ya zama mijinta, ya zama mijinta. Fa khatabaha, wanzu Allah ne mai ta aure ba'da inqida'i iddataha, bayan ta idda da idda, ya turo ce na santa. A wata da ta ce sai na istikhara, a jira, ka san mata da ja'aji, manzo Allah ke ma istikhara banda mace, manzo Allah to amma ba a ce komai ba. Wata zawwajaha, manzo Allah ya aure ta fi sanatil rabi'ati min al-hijra, a shekara ta 7 ta hijira. Wa kanat radiyallahu anha min zawatil aql, ta kasance cikin mata masu hankali, mace ce mai hankali, akal wal kamal, da kuma natsatsiya ce, wal ra'ayi, tana da tunani mai kyau, wal imanu bis sidq, wal iman, da kuma imani as-sadiq na gaskiya, yadda take da shi na yankan shakku, duk abin da ya faru ta imani daga Allah ne. Allah ya kara mata yadda. Tuwfiyat fil Madina, Ummu Salma ta rasu a garin Madina sanata 62, ta rasu tana da shekara 62, ɗaya rage da ta kawo manzo Allah shekaru. Allah ya kara mata yadda. Wa hiya akhiru zawjatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mautan, ita ce ƙarshen matan manzon Allah sallallahu alaihi suka rasu. Ita wannan Ummu Salma yace ƙarshe cikin matan manzon Allah suka rasu, radiyallahu anhunna jami'a, Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. To wace ce Ummu Sulaim? Ita ma ya kamata a ba tare ta ko, tunda su an kawo su ko. Abu Talha shine wanda aya ta sauka akan shi, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yace manzo Allah ina da birruha, gona ce. Manzo Allah sallallahu Allah ya ce ba za mu samu imani ba sai mun ciyar da abin da muke so. Ka shaida, ka tabbatar na ba da wannan gona domin Allah. A wata ruwa ya ce manzo Allah kai fa sha'anuka biha, duk abin za ka kai. Sai manzo Allah ce bakh bakh bakh, tabin tabin tabin, ni'mal mal rabih, madalla da wannan dukiya mai albarka mai riba, wannan cinikin ya yi riba.
In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wace ce Ummu Sulaim? Ummu Sulaim Sahlatu binti Minhal al-Ansariya, ita 'yan Madina ce, ba 'yan Makka bace. Ummi Anas, mamar Anas dan Malik, Allah ya kara mata yadda. Aslamat mutaqaddima, ta musulunta tun lokacin aka shigo Madina. Ma'a qaumiha, tare da mutane, suna masu shigowa tare da mutanenta, min al-ansar, cikin mutanen Madina. Fa ghadaba lidhalika zawjaha, mijinta sai ya fushi da ya ga musulunta matar shi. Fa ghadiba, yayi fushi, lidhalika shine Malik. Fa kharaja ila Sham, ya tashi ya je Sham. Fa halaka, ya kashe kansa, kashe kansa ya cikin ruwa ya fada kawai, teku ya fada, ya shiga ya mutu, dan bakin cikin matar shi ta musulunta ta bi Annabi, dan bakin cikin zuwa manzo Allah ya mutu. To da ya mutu annabi da musulunci, shi ya sanya wallahi bayan Allah, duk abin da za ku yi, wallahi ku riƙe Allah. Duk wanda bai bi addini ba, ka ƙyale shi kawai, yana ji yana gani addini zai ci gaba. Duk wanda bai ba addini taimako ba, yana ji yana gani addini zai ci gaba. Duk wanda ya ci ba ruwan shi da addini, in Allah ya ga sai ya turo cikin tsatsan shi, cikin jikoki, cikin ƴaƴa. Yanzu duk da ake faɗa da sunna, akwai gidan ba ahlus sunna? Babu. Duk da ga shehu ya kai shehu, gidansa akwai ahlus sunna, ko matar shi, ko dan auta, ko na farko, ko na tsakiya. Kuma Allah ya jarabce shi da san shi, kuma ya ce shi ba zai bid'a ba sai ya sunna. Ai ta bala'i da shi, ya bar gemu, ya dage wando, kuma ya rinka yin sallar Annabi, sai mun ga tsaya. Kana ji kana gani ba da ka iya da shi. Yaran nan ba za ka cire gemu ba, ce baba ai haƙuri ne. Allah sunna kawai ke ta cigaba. Yanzu nake gani a TikTok wani sha'iri, saboda ya fasa din wasu malamai cikin malamai suna aka ta mai surutu, ya ce to ɗariƙar ya bari jama'a su ce daga yau sunna izala sak kenan. Wanda haka wallahi ko ka bi ko ka sani ya halaka kan shi mutu a can Sham. Bayan wannan kuma khatabaha Abu Talha. Abu Talha ya nemi aurenta. Kun tuna da ita ce wacce ɗanta bai da lafiya, ta ce da gidan familin su kar wanda ya faɗa min Abu Talha, kar wanda ya faɗa mai, ya shiru. Ta lulluɓe yaron, ta aje shi. Mijin ya dawo, yaya yaro? Ta ce askan makana, ya fi samun nutsuwa ma yanzu fiye da da. Shi kenan. Ta ce askan makana, ya fi samun nutsuwa fiye da da, yana cikin nutsuwa ma ya mai bacci. Ta zo ta gabatar mijinta da abincin dare, ta kame abinci, ta je ta yi wanka, ta shirya mai, tana jiran shi zo su yi kwance aure. Har ta sha hankalinsa, har yi kwance aure da ita, gawa na ƙasa, gawawa na gefe. Miji bai san gawa ce a kusa da su ba, ya kwanta da matarsa. Kaji mata ko yanzu yaya haka yi da ita. Bayan an gama an idar komai ya wuce, ta ce da Allah in tambaye ka mana mai gida. Ta ce ina jin, ya ce ina jin ki, me ya faru? Da Allah idan mutane suka baka aro ariya, suka baka aron wani abu, sai suka nemi za su zo su amshi abinsu, da Allah zaka ba su? Ce me zai hana, ai nasu ne. Ce to Allah da ya ba mu aro na ɗanmu da muka rasa da muka samu, Allah ya karɓi abin shi. Ya yi fushi, ce shi ne kika bani ni kaza ni kaza. Ya haƙuri mai gida, ai ta wuce. Dan Allah ku ji ƙarfin halin imani, ƙarfin imani malam. In ke ce ina kake, ka dawo, yaron nan ya mutu, ya zan yi da shi? Wallahi in tuƙe yake sai hankalin shi ya tashi. In ba Allah ya kiyaye zai ya buga musu motoci ko a buga masa. Kwantar da hankalinki, bari ya dawo, ki nuna mai cewa ke mace ce mai imani, ahlus sunna. Dan Allah ɗalibai ku koyi wannan siffar, dan Allah koya. Ba komai ba ne ake tamun namiji da hankali. Duk yadda zaki, duk abin da zai kawo miki tashin hankali, tashin tashina da mijinki, ki nisance shi. Yawwa, in ya zo miki da labari hankali kai, kaka damu, kaka damu, ai Allah ya san da kai. Wannan abin da ka rasa dama can ba naka ba ne a yau. Kai hankuri, Allah zai kama maka mafi alkhairi. Ina da tabbas, ina da yadda da aminci cewar Allah zai canza maka da mafi alkhairi. Kwantar da hankalinka, zauna ka sha ruwa, ga abinci nan ka ci, ɗauko mai wata magana, ɗauko mai fira, ba shi labarin sahabbai ya suka yi, kawo mai ayoyin Alkur'ani in kina da su, in ba ki tarihi, kawo misalin mutane kika sani. Ya Khadija ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wa'annan matan abin koyi ne. To haka wannan matar ta yi. Da ya safiya ta waye, ya tashi waje wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya ce ga abin da faru, mata na wai har manzo Allah ya ce a arustumul laila, kun yi bacci, kun yi angwanci ne jiya da dare? Ya ce mai eh ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce to Allah sanya albarka a cikin abin da aka samu na juna biyu. Ashe wannan kwanciyar za a samu juna biyu, sai aka samu Abdullahi. Shine da aka same ta ce ba wanda zai taba shi sai manzo Allah. Shine farko ta ce ba je wajen manzo Allah ka kai min shi, ka kai min yaro a sami albarka. Manzo Allah ya mai yaro tahnik, ya ce Anas bin Malik, ka zo da tamratin, ka zo da inda bine? Ce eh ga su. Manzo Allah ya tattauna zai samu yaro a baki, yaro na haka. Manzo Allah ce kaga yaron Madina da san dabino, ya same a bakinsa, sai ya same suna Abdullahi, shi wannan dan. To mata, wannan darasi ne a gare ku. Saboda ita ce wannan matar Ummu Salma ko Ummu Sulaim kai, mama Anas, matar Abu Talha. Fa qalat, ta ce da shi Abu Talha ya neme ta, thumma khatabaha Abu Talha, sai Abu Talha ya neme ta aure. Yace ina son ki, amma na san ba za ki so ni da mai kyakkyawa ce ita, in babban mutum ce ita, ba ki so ni ba. Bayan mijin ya rasu, sai ta ce da shi, sai ta ce da shi Abu Talha, inna in asai ce, fa qala, ta ce in aslamta, in zaka musulunta, tazawwajuka, zan aure ka, wala uridu minka sadaqan, ban san wani sadaki gairihi in ban da musulunci kawai, ka musulunta shine sadaki kawai, an gama. Kuma haka aka yi, wallahi haka aka yi. Sai musulunta shikenan, ta zama matar shi, aka daura aure, shikenan an gama kes. Kuna ji? Yawwa. Saboda haka idan kin tabbatar da cewar wane ya dace ki aure shi, to kawai kika ce mai wani abu sai kina ta ana ta ba juna wahala, musamman yanzu da aure ya tsada. Wallahi aure yanzu ya tsada. Da na ga wani clip na ta yarinya aka an kira ta an daura aure, in kaga take ta ihu cikin mota, Allah na gode maka, tana ta kuka, tana ta kuka. Allah malam, in zaka samu ƴan mata 10, tara cikin su tana cikin mutsuwa kan shi aure, kuma ba halin aure. Samari ga suna sakwa sakwa, ga ƴan mata nan sun cika, amma kuma sai dai a kalli juna kawai, ai kallon kallon. Yawwa, to yan ce yanzu ka kawo sadaki 300,000, ka kawo akwati, sai ka kashe 1.5 kafin ka cika akwati, ga gidan haya, ta ga yau da gobe an kai aure. Allah ya aurar da gaurayenmu. Ka ja ce abin da ƙarfi. Wa aslama, sai musulunta, fa zawwajaha bihi, sai ya aure ta da wannan sadakin. Shine ba wannan ita ce kuma mahaifiyar Anas dan Malik radiyallahu anha. Kanat min aqalin nisa, ta kasance cikin mafi hankalin mata, mata masu hankali, wa athbatuhunna, kuma sannan tabbatattu masu tsayuwa akan gaskiya. Wa athbatuhunna qalban, tana da zuciya tabbatacciya. Kun ga dai abin da ya faru, in banda zuciya mai ƙarfi, tsatsayayyar zuciya, ta zo miji ya zo ai kwanci aure ita bata game da ya rasu ba. Wa afdaluhunna adaban, tana da ladubba, wa dinan, da addini, radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda. Imra'atu Abu Talha, zawjuhu wa huwa Zaid ibn Sahal al-Ansari al-Khuzai, min fada'il sahaba, yana daga cikin manyan sahabbai. Shahida ghazwat Badar, ya je yaƙin Badar, dan aljanna ne. Wa Uhudin, ya ma je yaƙin Uhud. Wa tasaddaqa bi ahabbi malihi, shine ya sarka da mafi soyuwan dukiyansa, ilaihi, zuwa gare shi, hina nazala qawluhu ta'ala, yanda wannan aya ta sauka, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Da ya ciyar da wannan dukiyar ta gonar shi, sai ba da wannan gonar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa yadda. To shine ta ce manzo Allah, mu dawo kan karatu, ita wace ce? Ummu Sulaim. Wannan Ummu Salma ce ke ba mu labari, tace ja'at Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta zo. Wace ce Ummu Sulaim? Imra'atu Abi Talha, mata Abu Talha. Ashe a labari ai ana ba labari ba matsala dan an yi mashin din sunan mutum a ce wane dan wane, matar wane. Yawwa, ta zo wajen manzo Allah fa qala, ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah la yastahyi min al-haqq, Allah baya jin kunya wajen faɗin gaskiya. Allah akan gaskiya baya jin kunya. Shi yasa a cikin Alkur'ani ya ce wallahu la yastahyi min al-haqq, Allah ba ruwansa, ba zai kunya akan gaskiya ba. Wai me ake magana ne aka wannan? Me farko ayan nan? Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, ya kun suka imani, ku daina shiga ɗakunan ko gidan manzon Allah sallallahu, illa an yu'dana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu, in ba an kira ku zuwa ga abincin da ba jiran shi za ku yi, ku shiga kawai.
Walakin idza du'itum, sai dai in an kira ku, fadkhulu, ku shiga. Fa idza ta'imtum, idan kuka ci abinci, fantashiru, ku tashi ku ya kowa ya tashi zuwa nan shi, ku ya ku watse. Wala musta'nisina li hadith, ka gusa kuna ta ba da labarai, a ɗauko labarin gwamna waye ya kaza wa a an gama ci abincin walima, kowa ya to wani sai an jima, to wani sai an jima. Wala musta'nisina li hadith. Allah ce inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya. Allahu akbar. Kaga manzo Allah dan gata, wannan abin da kuke yi ya kasance na cutar da manzon Allah. Allah ke faɗa wa sahabbai, fa yastahi minkum, manzo Allah kuma na jin kunyan ku, ya ce ku tashi ku wuce, zai je gidan amarya. Ai abin akwai za ku ce ya cika zumuɗi, ina jin kunyan ku sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba zai muku magana ba sallallahu alaihi wasallam. Wallahu la yastahi min haqq, shi kuma Allah ya kasance baya jin kunyan gaskiya. Saboda haka an faɗa muku gaskiya, ku tashi ku watse. Wa idza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi mata wani abu, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta hanyar shamaki. In ka je ɗaukar tuwo gauro, ka zo ɗaukar tuwo wajen matar yayanka, daga waje za ka tsaya, assalamu alaikum, na zo ɗaukar abinci, sai a miƙo maka, sai ka wuce, shi kenan, yi zuwa ɗakinka. Yi min wara'i hijab kenan. Amma sai ka zo san kala san kala ka shigo, wani ma da singlet, lafiya? A wannan ba tarbiyya ba ce. Min wara'i hijab. In ka je gida ka yi sallama ka tsaya, ka zo ɗauka abinci ne a baka. Amma ka shigo ga kanan ka ta nuna mata kai ka balaga, wannan ba musulunci ba ne. Musulunci ba haka ya ce ba. Shine wallahu la yastahi min haqq, Allah baya jin kunyan gaskiya. Ta ce da shi, fa hal ala imra'atin min al-ghusl, shin akwai wanka ga mace? Wanka ya wajaba ga mace idza hiya ihtamalat, idan ta yi mafarki? Qala, fa qala sai manzo sai ce na'am, in ƙwarai ƙwarai akwai wanka a kanta. Idza hiya ra'atil ma, in mani, in ta gama ni. A cikin Bulugun Maram a ruwaya ta ce wa fa hal yakunu dhalik, ana iya samun haka? A lokacin take tambayan nan, da Ummu Salma da Aisha suna wurin, sai suka yi haka da kansu, inna lillahi, wannan matar tana tambayan manzo Allah irin wannan abun. Suna jin kunya, ita ke tambaya suna jin kunya, suka yi haka, gatta ra'asuhuma radiyallahu anhuma, sai suka yi haka da kansu, suka ce mun shiga uku, wannan matar ta ɗauko mana aiki. Radiyallahu anhunna jami'a. Ita kuma ta yi shimfiɗa, Allah ya kara mata yadda. To me za mu cire cikin hadisin nan? Abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, mace akwai wanka a kanta idan ta yi mafarki kuma ta gama ni a jikinta. Da ta tambayi manzo Allah hakan na faruwa, sai ce to fa anna yakuna shubha, ya ake samun kama, yaro ya kama da baban shi ko ya kama da maman shi? Ai daga mani ne ko ba manzo Allah ba da yayi labari ba. Saka sai ce to ina ake samun kama in ba haka? Saboda haka mace idan ta yi mafarki ko mani ya fito mata, za ta yi, akwai wanka a kanta. Mace na biyu, annam ra'atan, ita mace tana zubar da mani kamar yadda namiji ke zubar da mani, mani na fito mata a mafarki. Saboda ya ce wa min zalika yakunu shubuhu fil walad, yau saboda haka ne ake samun kama a wajen haihuwa, wajen ɗa. Ya zo a wani hadisi. Na uku, tabbatuwar siffar kunya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ithbatul haya'i lillahi jalla wa ala, tabbatuwar kunya ga Allah maɗaukakin sarki. Kaga nan ta ba mu labari, ta yi magana cewa Allah baya kunya gaskiya, kuma Allah ma ya faɗa cikin kwani bai kunya gaskiya. Ashe Allah na da kunya. Yawwa, Allah na da kunya subhanahu wa ta'ala. Kun gane, inna Allah hayyun karim, hadisi ne ingantacce. Allah mai kunya ne, mai karamci ne. Yastahyi min al-abd, Allah na jin kunyar bawa. Yarfa'u yadayhi ila sama, ko ya yarfa'u yadayhi ilayhi, ya daga hannu zuwa ga Allah ya ce Allah an yaruddahuma sifra, ya dawo da hannun empty ba komai. Allah na jin kunya. Ka roki Allah, ka cancanci abubuwan da sababin da yake sa aka ba addu'anka, ka daga hannu ka dawo da shi ba a biya buƙata ba, Allah na jin kunya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga manzo Allah ya tabbatar mu Allah yana jin mai kunya, alhayy alhaya. Shi sanya imani ne kunya, domin in kana kunya ka yarda da Allah, kuma yarda da Allah imani. Shi sa manzo ce alhaya'u min al-iman. Kun gane karatun? Yawwa, Allah sa kuna riƙe abin da nake faɗa. Yawwa, na ga ba dai rubutu kuke ba ruwanku.
Tabbatuwar kunya wa Allah, tabbatuwar da yaliqu bi jalalihi, wadda ta dace da girman Allah. Yawwa, ala annahu la yamtani'u ta'ala min alqawli alhaq. Allah baya kin magana gaskiya li ajli haya'i, saboda kunya. Yasa ce wallahu la yastahi min haqq. Qala Ibn Qayyim, babban malami Ibn Qayyim ya faɗa cikin Bada'i'il Fawaid, ya ce lalle siffar Allah samammiya ce a gare shi, ba ta shiga cikin wata siffa ta wani subhanahu wataala, tashi daban ce, ko da ka gani an jingina ta ga wani. Haka kuma da labaran subhanahu wataala, kamar yadda ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi ma baya kama shi, ballantana bacci. Ba ko gengedi irin naka ba, shi yasa irin nashi, to kuma ko irin nashi bai kama shi, kuma ba zai gengedi ba. Ko da aka ce maka gengedi irin in ma irin naka ne, to bai kama shi gengedin nan da ka sani, ballantana bacci. An gaya maka ne don ka san wane ne Allahu subhanahu wataala. Ba ƙarami ba ne shi subhanahu wataala, ba a siffanta shi da komai subhanahu wataala. Ku duba ku gani annabi Adam fa, shi fa annabi Adam ba fa wata uwa ta na sai naƙuda ta haife shi ba, sai ne aka halicce shi zira'i 70 daga nan zuwa nan, har 70 daga nan zuwa nan. Ka auna daga nan ya kai ina tsawon shi kenan. Kuma haka ba wai haihuwa ba, Allah ya halicci abinsa zira'i 70. Yawwa, kaga zira'i 70 ko daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, ka auna ha gani, kai naka zira'i nawa ne ma kai? Sai manzo Allah ce, kuma Allah ya ce duk wanda zai shiga aljanna akan sura annabi Adam zai shiga. To dan Allah, wanda zai yi wa'annan halittun, dan girman Allah, shi ya yake? Dan Allah ka dibi kanka malam, ka dibi abin da Allah ya maka. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah ba abokin wasa ba ne. Kar kai sakaci zuciyanka tare na Allah ka subhanahu wataala. In ya sa doka kana ganin ai ba wani abu ne ba, in ya hani kana ganin ai ba, wallahi ka kai sakaci, za ka yi da ka sani. Allah ba a wasa da shi. Duk abin da ka ga wannan yi, wallahi ƙyale shi akai. Dan ka ga wani ya taɓa hanya, ya yi abin da ya ga dama, kaka ɗuwa kamar dai Allah bai san da shi ba. Allah ya sha ƙarfin kowa. Na rantse da Allah, kawai ya ƙyale shi ne yana kallo har lokaci yayi, saboda shi bai saba alƙawari. Allah ya kyauta. Abu na uku, ita kunya, annal haya'i la yanbaghi, kunya bai dace, kunya, annal haya'a la yanbaghi an yamna min ta'lim al-ilm. Kunya bai dace kunya ta hana ka neman ilimi ba. Za ka je kana neman kuɗi, in motoci kake kabu kabu ko mashin ko keke napep, ba ka jin kunyar ka ɗauki matan wani don kuɗi kake nema, amma kana jin kunya ka ɗauko littafin Magadadi a ce maka alifin bai fataha a, ba'un bai fataha ba ta. Ni ya zan yi haka? Da za a zo ana rena min da wayo. Kai ka rena maka da wayo, wawa, za a wuce ka. Yadda za ka tashi ka nemi kuɗin nan, Allah ba zai tambaye ka dan baka nemi kuɗi ba. Wannan sai an tambaye ka cikin kabarinka, ma amaluka, me yi aikinka? In ka ce ma Allah ni wallahi ƙwararren injiniya ne, za ka ci ubanka. Allah wallahi cikin kabari ubanka za ka ci. Dole ka ce qara'atu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gaskata shi. Wallahi duk wanda bai karatu ya je makaranta. Wallahi ina gaya muku gaskiyar magana, kar kai sakaci. Wani yanzu zai ce to ni ya zan zo cikin ta'alim din Malam Tijani bayan duk yara ne, kowa ga sunan ma ko hulla ba su saye da shi, so yake ga dattawa ana faka mota, shi kenan sai ya zo. Ga fa'idodi ne suna ta wuce ka, baka da hankali. Ka zo ka amfana, ka zo ka amfana. Shi ilimi ba a mai haka. Kar ka ji kunya. Duk wanda ke jin kunya akan ilimi zai ci baya. Ni majalisin suwa ne wallahi ana kai, ni ba zan iya zuwa cikin yara ba. Ɗauko littafinka, zo cikin yara. Wanda ci zuba na ya rashin lafiya shi ɗalibinka malam awwalan da kake karatu alƙur'an da shi nan yake zuwa, ya yi ritaya, zai ɗauko alƙur'anin shi bayan ƙarfe 4 bayan islam asar, ya shigo islamiyya ya zauna, ga yaran na alifin ba'un ta'un, shi kuma yana jira a ga ma yara su ma a biya mai. Kuma kafin ya samu uzurin rashin lafiya ya kai suratul nisa'i ko Ali Imran ne zuwa tsakiya, zai kai nisa'i, zai bi karatun shi, a karanta mai ya saurara, gobe zo ya kawo, baya fashi sai wani uzuri. Amma ka zo ka ce kai ka jin kunya, ka gane baka da wayo. Za a tambaye ka alkur'ani, za ka ba da amsa. Ba a karya cikin kabari, wallahi ba a karya cikin kabari, dole ka ba da amsa.
Kuma in baka bada amsa ba, za a yi maka duka ne. Ita kabari ba a cewa ka cinka A, B, C, a dole ne ka bada su dukan su gaba ɗaya. In kai failing ɗin ɗaya, duka faɗi duka, domin baka yarda da ɗayan ba kenan. Dan me ba ka karatu Alkur'ani? Baka yarda da shi ba ne. Za ka yi bayani. Saboda ka je kana karatu Alkur'ani kafin ka yi ritaya, kana zuwa office, kana zuwa Islamiyya, kana zuwa office, kana zuwa Islamiyya. Ka zo da waɗanda suke gadin ka Islamiyya, su ma su sa Alkur'ani. In ba musulmi su jira ka, ka zo Islamiyya. Me yafi daɗi a ce ga ciyama ya zo Islamiyya? Me yafi daɗi a ce ga minista yana zuwa Islamiyya wurin koyon Alkur'ani? Ai tsofe tsofe da kai da farin gemun ka kake zuwa jami'a don ka ƙara samun matsayi a ofis. A cikin jami'an nan, yaran nan da ke tare su, lecturer ma ka haife shi, lecturer ma in ba ka haife shi, amma kana nan kana jira da wani tabaranka, ka ɗora tabaranka haka, kana rubutawa. Don me? Kana son ka samu matsayin duniya, ba ka son na lahira kenan. Shine mutane suna ma Allah wata fassara, ba su yadda da Allah ba, haƙiƙanin Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzalallahu ala bashar min shay wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah wa ma qadarullah haqqa qadrihi inna Allah laqawiyyun aziz. Da muna girma Allah haƙiƙanin girmamawa, da mun wuce nan. Amma ina yanzu a Najeriya, in kai suka shi kan mutu baka zuwa Islamiyya, akwai uzuri a Najeriya ne. Inda wata ƙasashe ne da malamai suka karanci, Najeriya ne Islamiyya birjit. Ka zo da asuba, akwai wanda zai baka karatu da asuba. Nemi wani malami a anguwanku, a masallacinku. Ina son karatun Alkur'ani, ban iya ba, a fara min daga farko in gani kafin mala'ikan mutuwa min sallama na samu na dan fara iyawa. Allah ya ji kunya na, ya tausaya min. Amma baka da wannan tunanin. Amma neman kuɗi, ka je Lagos, ka je Akwa Ibom, ka je Onitsha, ka je can da kai da Inyamuri, ai ta uwa Inyamuri, ai ta uwa ka ubanka. Ka je Aba, ka zo ka buga nan, ka je India, ka je wane ne, kana ka je China, kana neman kuɗi. Amma Alkur'ani fa, wallahi abubuwa su min yawa. Za ka yi bayani a cikin kabarinka. Ni wallahi ina jin kunya, za ka yi bayani. Ku yi hankuri fa, ba faɗa ne nake ba, shawara ce nake bayarwa. Kila wanda zai ce malam yayi zafi. Kai hankuri, ba zafi bane. So nake ka gane me nake nufi, ka gane abin ba na wasa bane. Kilan Allah ya sa in yi sanadiyyan shiryan ka ka zo makaranta. Ban ce sai makaranta na ba, mu makarantar makaranta ce ta yara ƙanana, alifin ba'u muke. Ka je inda za ka samu babban malami, dokta, yawwa, ya ja maka, kai ma dokta, shi ma dokta, shi dokta a Qur'ani, ka kuma dokta boko. Ba shi kenan ba? Kaga an yi tangam. Sai ka ƙoƙari kamo shi, ka ce to nake sai na zan dokta irin ka kafin in mutu. Me yafi wannan? Allah ya gyara mu. Saboda haka ilimi ne, wannan kunya ba ta hannun neman ilimi. Hatta fil masail allati yastahyi minha, har cikin matsalolin da ma ana jin kunya a cikin su, ba a jin kunya, cire kunya ake. Anna min al-adabi wal husn khitab, yana daga cikin ladubba da kyakkyawan tattaunawa, an yuqaddimu amama al-kalam alladhi yastahyi minhu muqaddimah tanasabul maqam. Yana daga cikin ladabi ka gabatar da wata gabatarwa a cikin wani magana wadda za ta dace da wannan wurin, wannan matsayin. Jama'a, ai hankuri da Allah, kar ku ce na yi wauta, tambaya ce nake son in yi, don Allah wane ne kaza? Cikin jama'a, ai hankuri, tambaya zan yi ma malam, kar a ce ban da kunya, da Allah kaza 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 kaza. Cikin malam, assalamu alaikum, da Allah malam a gafarce ni. Akwai mutum da ke wani tambaya a masallacin mu na Huzaifa bin Yaman da ke Shango, shi sai ya ce malam a gafarce ni. Suka ma suka ce malam a gafarce ni, dan Allah malam menene kaza kaza, abun huna da nauyi malam kafin an faɗe shi, da Allah ai hankuri ba jama'a, ku yi hankuri, kar ku ce ban da kunya. Yawwa, shikenan, kuwa sai maka uzuri. Wanda ya maka dariya bai sa abin da yake ba, domin ka riga ka gabatar da kanka. Haka ita ma ta yi ko. To Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da ku faɗa daidai, kuskure kuma Allah ya fi mana. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ku yi hankuri, karatunmu karatu ne wanda muke mishi daki daki, inda bayani za mu yi bayani. Kuma na san da cewar wanda suke zuciyarsu a halarci anan za su karu da karatun da muke. Na tabbatar da masu bibiyar mu ma a Facebook ko a wani wuri su ma za su karu, masu bibiyar mu a YouTube ma za su karu. Matukar mutum ya mai da hankali akan karatun, zai karu ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka, ya karɓa mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. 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 Na'am.
Na'am. Na'am. Tambaya yake yi, wankan janaba da ake cewa mutum zai iya alwala, kana nufin ya alwala kaɗai sai ya fito ya wanka ya je sallah da alwallan kawai?
Eh, to azumin dai za ka yi wanka.
Eh.
Sai ka fara da sai ka fara alwala.
Eh.
Sai ka yi wanka.
Eh, shine muka magana ai. Idan mutum ya yi alwala ya wanka, to shikenan sai ya fito ya je sallah da shi, matuƙar bai yi abin da zai lalata alwala ba, shikenan sai wanka da shi. Ka fahimta? Yawwa. Wancan ya riga ka. Wa alaikum assalam.
Menene ma'anar wannan hadisi wanda ke cewa la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu?
Menene ma'anar hadisin da ke cewa la yadkhulu jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu? Hadisin na cewa ba zai shiga aljanna ba wanda makocinsa bai aminta da mummunan halinsa ba ko muguntansa. Makoci bai da aminci da kai, yau to ba za ka shiga aljanna ba. Kaga ko wannan magana ta manzo Allah, mu dai a wannan lokacin Allah ya kiyaye. A samu makoci ya zo ya yi zina da matan makocinsa. Makoci in yayi tafiya bai da aminci da kai akan 'ya'yan shi. A samu makoci ya yi rafin ɗin 'yar makoci ko ya yi luwaɗi da ɗan makoci. A samu makoci ya shiga ya sata a gidan makotansa. Ɗan makota ya shiga gidan makota ya sata, a zo ana cewa wai ne ai makotansu ne, ba zai shiga aljanna ba in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. A wata ruwaya manzo Allah ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Aka ce wane ne? Ce man la ya'manu jaruhu bawa'iqa, duk wanda makocinsa bai aminta da mummunan halinsa ba. A wata ruwaya an ce akwai wata mata tana sallan dare, tana azumin rana, amma tana cutar da makwata da harshenta. In an zo aka yi magana kullum ita ce. Manzo Allah ce la khaira fiha hiya fin nari, babu alkhairi a cikin ta, ƴan wuta ce. Wannan sallar da azumin ba zai su amfana da ita ba saboda tana cutar da makwata. Ya kamata jama'a mu yi tsoron Allah. Muna abubuwa kamar dai ba a sauka da annabi ba, kamar dai ba mu san da cewa manzo Allah ya zo duniya ba, ruwan mu. Allah shi yadda mu. Malam kace Fan khanastu minhu, sai ni buya. Wa min sharril nafa wa min sharril khannas, al khannas shine mai boyewa, shi dan kenan ba boyewa yake ba. Yawwa, min jinnati wannan me ma ayan ma fi sudurin nasi ba shi ba, min jinnati wan nas ba shi ba dai. Me farko kula wa bin nas malik, duk adadin wahala, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, shikenan an kawo aya kawai ka tsaka to da wahala. Na'am. Kai ba mun zo fasara hadisi ba ne. La tabagadu, kada ku yi keta. Wala tahasadu, mun yi karatu da kai a cikin Riyadus Salihin. Wala tahasadu, kada ku rinka yin hasada. Wala tadabaru, kada ku rinka juya wa juna baya. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Shine ba za ta bagadu, keta Allah ya hana. Allah ka shirya da mu. Na'am, wa alaikum sa'a. Ko fa ya dawo ashe. Na'am. Eh, inda shawa ne. Eh, inda shawa ne, in yanzu zai kunna ne sai ta wanke jikinsa, ta wanke jikinsa. In ya ga sai ɗibi ruwa ya kurkur baki ya shaka, shikenan ya yi wanka ya arwala ya ta yi sallah da shi. Kun gane karatu? Yawwa, shine. Wa alaikum assalam tullah. Arama. Na amin. Na'am, kaga yana daga cikin abin da ake cewa shimfiɗa. Yace yana da tambaya ne amma a yi haƙuri ba daga cikin karatun da aka yi ba. Jazakumullahu khairan. Bismillah. Ba ji ba, mutum ne yana sallah.
Yana sallah sai sujjada na farko.
Eh.
Sai ya tashi.
Eh.
Sai ya tashi, ya tashi, ya tashi sai a raka'a na biyu. Sai yake tunawa cewa bai yi Fatiha a raka'a na farko ba.
Ya zai? Mutum ne ya raka'a ya sujada na farko, maimakon ya tabi sai ya miƙe, sai da ya miƙe sai tuna ashe bai sujada tabi ba, ya zai yi? Sai ya ci gaba. Na'am?
Bai karanta Fatiha ba.
Bai karanta Fatiha tuna. Ba dai ya miƙe ba? Ai yana miƙewa shikenan, zai zarcewa zai yi. Ba sai ya yi karanta, yana barin in dai fariqul ard, in dai ya bar ƙasa, ya bar ƙasa kawai ya miƙe.
In ya miƙe cika sallarsa, bayan ya gama sai mi sujadan nan tashi. In ya sujadan sai ya mi kuma ba'adi ko kabli? Ba'adi zai yi, shikenan sallar ta yi. In kuma kabli ma ba damuwa. Eh, zai gini, shikenan. Ka gane? Yawwa. Alaikum assalam. Eh.
Fatiha ya ce ya
Bai ce ya ce mata Fatiha bai ba? Eh, ka ce sai da yayi sujada ya gane bai Fatiha ba ne, to wannan raka'a gaba ɗaya sai ya sake ta. Yawwa, wannan raka'a ba wai duka sai ya sake ta. Zai cika sallar shi, cika sallah. In ya gama sai ta shekara raka'a ɗaya, in ya gama sai ba'adi, shikenan. Ma'ana in ya gama tahiya sai ya sallama, in ya sallame sai ya ƙara sujada guda biyu, shikenan. Domin ita raka'a ita da ruku'u da Fatiha da ruku'u da sujada da wannan da Fatiha da ruku'u da kabbara harama rukuni ne. In babu su babu ba wannan raka'a. Shi ya sanya ku kiyaye, in kun zo sallah limami na cikin ruku'i, wai nan sallah kuna son ku samu sallah, sai ku yi kabbara ɗaya. Wannan raka'a in kai shiru, in kai kabbara ɗaya, to wannan raka'a baka same ta ba, domin ba kai kabbara harama ba, kabbara ruku'i kawai kai. Sai ga mutum ya zo a sai Allahu akbar sai tafi. Yanzu bai yi kabbara harama, kuma kabbara harama rukuni ce, in babu ita babu sallah. Yanzu kabbara ruku'i yayi, saboda haka wannan raka'a da yake ta sauran samun bai same ta ba. Yawwa, in ma bai hankali a ce ba sallah ma gaba ɗaya. Yawwa, saboda ba kabbara harama. Mu kiyaye sosai. Ka gane malam? Saboda haka raka'an babu ita. Shi ne ke son kamin gyara ɗazunan ka sana. To Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad. Gobe da Allah ya kai mu muna maimaitawa, akwai nasiha na aure da za a yi cikin ɗaya daga cikin ɗalibanmu bayan sallar asar. Muna gayyatar mata, in ka san kana da matar ka turo ta, ko kuma ɗalibai, musamman ɗaliban makarantar mu mata, iyaye da kuma sauran ɗalibai 'yan mata. Za a yi bayani akan haƙuri da kuma haƙoƙin aure, haƙoƙi, domin maza muna cin zarafin mata, su ma mata su ma ba sa mana biyayya. Ana dai tafiya dai, Allah dai ba da lada. To sai ana bayani, kila a samu a ɗan gyara, wani ya gyara. Shine za mu yi gobe bayan sallar asar insha Allah ta'ala a wannan wurin makarantar mu ta Khalid bin Walid. Ubangiji Allah ya karɓa mana, ya sa mu dace, Allah ya sa da mu za a yi. Ubangiji Allah ɗauki musulunci da musulmi suka kafirci da kafirai. Ubangiji Allah ya ba shi shugabannin mu ikon yin adalci, Allah ya shirya da su akan daidai, Allah ya ganar da su, Allah ya ba su ikon sauke nauyin su. Ubangiji Allah ka ba mu kwanciyar hankali a wannan kasan, maganin abokanan adawa, kai muna ba maganin mutane masu fasadi, kai muna maganin dukkan 'yan ta'adda. Ubangiji Allah kai mu rayuwar mu albarka da ilimin mu da dukiyar mu da iyalan mu da ɗaliban mu da makarantar mu. Allah ya kara mana albarka, ka samu ga duniya lafiya. Allah ka jikan magabatan mu, iyayen mu, ɗaliban mu, 'yan uwan mu, almajiran mu, malaman mu, kannan mu da yannan mu, ƴaƴan mu, jikokin mu, abokanan mu. Allah ka gafarta musu, Allah ka jikan su, Allah ka haska kaburburan su. Mu da muka rage, Allah ka samu ga duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.